Ina son namiji dogo, kuma ina son mai hankali, mai nutsuwa, mai tarbiyya, mai kuma sanin ya kamata, wanda zai ji tausayi na. Ni dai abin da zan faɗa, mata dai ayi hankali da maza, saboda maza yanzu yaudarar su ta fi yawa.
In na ga dama ina amma freedom.
Lokacin da abincin ya za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Sunana Hauwa Kano. To ni haifaffiyar Kano ce, kuma an haife ni a Tudun Murtala, Nasarawa.
Ya aka yi aka samo sunan Hauwa Kano?
To wannan sunan dai bana taɓa mantawa. Adam A. Zango wata rana kafin na fara fim na je location ɗinsu, muna gaisawa, sai ya ce min, "Ya sunanki?" Sai na ce masa sunana Hauwa. Sai ya ce min, "Hauwa?" Na ce mai eh. Sai ya ce, "Daga yau sunanki Hauwa Kano." Shine asalin sunan.
Ya aka yi kika tsinci kanki a cikin masana'antar Kannywood?
To gaskiya dai ni tun ina ƙarama ina son harkar fim, kuma na tashi da son abin a cikin raina. To kuma sai Allah haɗa ni da mutane na gari da na shiga harkar.
Wane fim da wane fim Hauwa ta fito a ciki?
To na fito a cikin fim ɗin Barazana, saboda ni na ja ma fim ɗin. Sannan na fito a cikin fim ɗin A Barwa Rai. Sannan na fito a cikin fim ɗin Gudun Mutuwa.
Wane role kika taka a cikin Barazana?
To gaskiya role ɗin da na taka a cikin fim ɗin Barazana, sace ni ake yi.
Sai da na gaya maka ban da fyaɗe, ban da fyaɗe, amma ka ƙi ji. Na gaya maka, na baka last warning, kuma gashi ka ƙara yi.
Ka manta cewa an yi sake ɗan zaki ya girma. Brown, me muke mu samu kuɗi ne? Garkuwa muke da mutane.
A fina-finan da kika yi, wane fim ne ya fi burge ki? Ko wane fim kika fi jin daɗin kike tuna da shi?
Gaskiya Barazana.
Saboda me?
Saboda na sha wahala a fim ɗin. Sosai na sha wahala, don a ƙarshe da muka je tiga har wasu irin ƙuraje na suka zo suka fito min a jikina. Na sha wahala.
Banda wannan, akwai wani ƙalubale da kika fuskanta a masana'antar Kannywood?
Babu, ni ban taɓa samun komai ba.
To da ana ganin fuskarki a cikin fina-finai, amma yanzu an ga fuskarki ta janye, me ya faru?
Makaranta na koma, to amma yanzu na gama makaranta. To inda rabon zan koma fim zan koma, in kuma babu rabo shikenan.
Ya aka yi kika tsinci kanki a kafafen sada zumunta na TikTok da sauransu dai?
To ni dai gaskiya lokacin da na tsinci kaina, kawai ni dai na ga lokacin dai ban ma iya ban san ma ya ake yi ba. Sai na je na samu wani na ce masa, "Dan Allah ya ake yin wannan abu?" Sai ya ce min, "Kin ga fa kaza kaza za ki yi kaza." Sai na ce masa, "Okay, haka ne?" Sai ya ce min eh. To daga lokacin dai na ɗan fara yi kaɗan kaɗan. To gashi nan dai ana dai kaɗan.
Me da me kike yi?
Kawai dai ɗan waƙoƙi nake bi.
Za ki iya gwada mana?
To gaskiya ba zan iya ba.
A irin yadda kike yi, yanda masu kallo za su gane cewa tabbas da ke ɗin suke tare.
Eh to ai duk wanda yake kallo in dai ya sani ya san wace ce.
Ya wai ai dan ya tabbatar ke ɗin ce, yanda yake ganin ki a can kina yi, ki ɗan gwada masa a nan ma.
Kawai dai mu wuce wannan.
Wanne nasarori kika samu?
To alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode wa Allah. Nasara dai mun riga mun same ta sosai. Dan na haɗu da mutane da yawa kuma na sami alheri sosai a gurin mutane.
An haɗu da fans da magoya baya sosai.
Gaskiya ne.
Batun soyayya fa?
Ba na yi yanzu.
Amma kin taɓa yi? Me yasa kika daina?
Kawai dai saboda ya yaudare ni. Kuma na so shi domin Allah, na so shi domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe kuma ya zo ya juya min baya.
Me ya faru?
To ni ma dai ban san me ya faru ba.
Kuma har yanzu ban sani ba, kuma bana buƙatar na sani.
Ya aka yi kika san yaudarar ta ke? Ba kya tunanin ko wani abu ne ya faru daban?
Ya min alƙawarin cewa zai aure ni shekara 2.5 kenan. Kuma daga baya ya zo ya ce shi ba zai aure ni ba.
Bai gaya miki dalili ba?
Bai gaya min ba. Ya sa gabaki ɗaya na kori kowa wanda yake zuwa gurina. Na tsaya daga shi sai shi kawai, shi kaɗai nake so kuma shi kaɗai nake sha'awar aure.
Zuwa yanzu ba a samu wanda ya zo ya goge taban nashi ba?
Babu. Gaskiya.
Amma ƙofa a buɗe take?
Eh, ƙofa a buɗe take, amma dai ba yanzu ba.
Eh, ko zuwa nan gaba misali, wane irin sharaɗai mutum zai ciki wanda yake ganin yana da zai iya samun dama?
Ni kawai dai ba zan yarda da mutum ba kuma ba zan saki jikina da shi ba ko kuma ko wane ne shi.
Za a ce wancan taban ne yake biye da ke har yanzu.
Gaskiya yana biye da ni kuma har gobe ina son shi kuma ina ganin ba zan iya auren kowa ba in ba shi ba.
Idan ya dawo kenan za ki iya aminta?
Eh, zan iya aminta amma sai ya faɗa min ya daina wasu abubuwa.
Sannan za ki yarda. A masana'antar Kannywood wane jarumi ne ya fi burge ki?
Adam A. Zango.
A baya an gano ku kin yi bidiyo da Hamisu Breaker. Me alaƙar ku?
Babu komai, kawai aiki ne ya haɗa mu.
Za ki ɗan iya gwada mana waƙar da kuka rera?
A duniya ke kika zama farin ciki na. Haka ma ya isa, kowa ya ji wannan ya san.
A mata fa?
Duk suna burge ni, ni ban da wata gwana kawai.
Wane irin kalan namiji kike so?
Ina son namiji dogo kuma ina son mai hankali, mai nutsuwa, mai tarbiyya, mai kuma sanin ya kamata, wanda zai ji tausayi na. Ko fari ko baƙi, duk wanda na samu. Ni ma kaga ai baƙa ce.
Batun 'yan canjika fa?
To ai wannan Allah ne yake bayarwa da arziki da rashinsa duka na Allah ne. Lokacin arzikin mutum idan yayi, wallahi sai yayi.
Wace shawara za ki ba wa 'yan mata masu tasowa masoya?
Wani shawara da zan ba su, duk wanda ya zo ya ce musu, "Ah, bibi ina son ki da aure." Ce ne ya turo. In kuwa kika ga ya gudu, to ba son ki yake tsakani da Allah ba. Ni dai abin da zan faɗa, mata dai ayi hankali da maza, saboda maza yanzu yaudarar su ta fi yawa.